Sadau ba za ta taɓa yin abin da mahaifinta ya yi ba, a cewar Datti Assalafiy. Dangane da abin da jarumar fim Rahama Sadau ta yi na sakin wasu munanan hotunan tsiraicinta, wanda kuma har ta kai ga hakan ya jawo cin zarafi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar musulmai daban-daban ne ke ta tsinuwa da la'antar jarumar kan abin da ta dalilin ta aka yi kalaman ɓatanci ga Annabin Rahama.
Assalamu alaika shugaba.
Wannan ɗin ne kuma ya jawo hankalin ɗan gwagwarmayar nan Malam Datti Assalafiy ya yi wani rubutu inda ya bayyana wasu ɓoyayyun sirrika game da mahaifin Rahama Sadau ɗin. Domin kamar yadda Dattin ya nuna, duk abin da jaruma Rahama Sadau ɗin ke aikatawa gado shi ta yi daga wajen ubanta mahaifi. Ga dai rubutun da Datti Asalafin ya wallafa a kan wannan lamari kamar haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yar wasan kwaikwayo ta jawo wani zindiki arne a Twitter ya ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yana cewa wai ko manzon Allah ne ya ganta tsirara haka sai ta bashi sha'awa.
Habibi sayyidul wara, annabi baban zara manzona.
Wannan shine abin da wannan gantalalliya ta jawo musulunci, kuma abin da muke ta faɗa a kai kenan cewa waɗannan karuwan suna rawa ne da bazar musulunci. Duk iskancin da za su bayyana, maƙiyanmu za su kalle su a matsayin musulmai ne waɗanda suke wakiltar musulmai. To bari ku ji asalin wannan tantiriyar 'yar iskar Rahama Sadau. Wallahi jama'a, ku daina ganin tana bayyana surar jikinta na tsirara ta baku sha'awa, a cuci maza ne. Sannan duk iskancin da take bayyanawa, wallahi bata kama kafar mahaifinta iskanci ba. Iyayenta suna raye gaba ɗayansu har zuwa yanzu da nake wannan rubutu. Ubanta wanda ya haife ta ya rabu da mahaifiyarta a dalilin ya ɗirka wa ƙanwar matarsa cikin shege bayan an kawo ta zaman agola a gidansa, wanda wannan ne dalilin rabuwar mahaifan wannan fitsararriyar yarinya. Mahaifinta tantirin ɗan iska ne mai lasisi wanda ba shi da na biyu a fagen shegantaka da tambaɗa. Akwai ƙannanta mata su uku, har da ita huɗu kenan, suna nan sun kasa auruwa saboda rayuwarsu a bar kyama ce ga mai fatan sama wa 'ya'yansa uwa ta gari. An taɓa yin hira da ita inda ta tabbatar wa duniya akan ita fa ba budurwa ba ce, duk da bata taɓa yin aure ba. Don haka abokina ɗan almajiri da yake cewa zai iya aurenta, to ya kwana da sanin cewa za ka auri ragowar wasu ƙartun banza ne. Duk wanda yake bayyana iskancinsa, to lamarinsa ya matuƙar muni. Malaman tarbiyya suka ce a tausaya masa domin babu tsammanin tuba a gare shi, koma bayan wanda yake ɓoye iskancinsa, shi kan ana saka masa tsammanin tuba. Ya Allah, ka tsare al'ummar musulmi da kwaikwayon rayuwar waɗannan karuwar rana tsaka na ƙarshen zamanin. Amin. Wannan shine saƙon da Datti Asalafin ya wallafa dangane da abin da Rahama Sadau ɗin ta aikata kenan. To Allah ya kiyaye, ya kuma tsare, ya kuma shirya al'ummar musulmi gaba ɗaya.
Hankali ma'auni ne ke nazari.